Salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Jamil?
A Dalatu.
Ina gajiya?
A lafiya.
Ya aiki?
Alhamdulillah wallahi.
Amma wai na mutane ne na yaya na ga shagon yau sai kai kaɗai kawa mayi.
Sani na aike shi. Shi kuma Sadiq ka san an musa rasuwa.
Au au, haka ne.
Na ji kan musulmi.
Ka san wani abu? Ya kamata na je ne wa Sadiq gaisuwa kafin ya taso daga zaman makoki mu haɗu in ji kunya.
Gaskiya ya kamata.
Ah, Allah ya ƙara haƙuri. Yayuwar kenan. Kowa lokaci yake jira.
Wallahi.
Ai sai a hankali.
Assalamu alaikum.
Ɗinkin.
Wa alaikum salam.
Sanu, ya aiki Jamilu?
A alhamdulillah.
Gashi ɗinki na kawo maka. Amma fa nan da kwana 3 nake so, zan samu?
A baki da matsala insha Allah. To wani irin style amma ke so?
Shirt kawai.
Ba matsala. Kuɗinki 15,000.
Ok, ban account ɗin.
Ok. 26 23 33 48.
To na gode. Sai an jima.
Ok, to ba matsala.
Jamilu.
Da.
Wannan ba.
Wannan?
Eh.
Kara da kiyashi kenan.
Ɗaukan mara sani. Yaya sunanta ne?
Nuratu take.
Nuratu.
Yes.
A ina take?
Nan ƙasa take, ba nisa.
A nan kusa da ku take?
Eh.
Ni fa yarinyar nan ta yi min.
Ta yi maka?
Ƙwarai kuwa. Yi fa na sosai, ba wai na wasa ba, ina gaya maka, yi fa na sosai.
Kai, gaskiya wannan ba hannunka ba ce.
Kamar ya ba hannuna ba ce, ba zan iya ba kake nufi koya?
Kawai dai na gaya ma ba hannunka ba ce, tunda na ce ba hannunka ba ce, ba hannunka ba ce.
Kaga, ni fa yarinyar nan ko ta yi min, kuma ni so nake fa na aure ta.
Aure?
Ƙwarai kuwa.
Gaskiya wannan ba mata aure ba ce.
Jamilu, ba za ka gane ba ne. Kaga, ina zuwa, ina zuwa.
Okay.
Hajiya, ranki shi daɗe. Haba ranki shi daɗe. Bai kamata kamar ki a ce kin taho ba tare da ɗan rakiya ba. A'a. Me haka kuma?
To makauniya ce ni da zaka ce ina buƙatar ɗan rakiya? Da fa ido na ka gani ina tafiya. To kaga ko ai sai in yi haka ko?
Ikon Allah, ni fa ba haka nake nufi ba, mai da wuƙar. Cewa ne fa ki nemi ɗan rakiya ba ɗan jagora ba. Kin ga ko makaho bai da alaƙa da ɗan rakiya. Kin ga ko akwai bambanci tsakanin ɗan jagora da ɗan rakiya. In makaho ne ai cewa zan yi a nemi ɗan jagora, ranki shi daɗe.
To, ai dai na ga makaho ake wa ɗan rakiya ba mai ido ba.
Ok, me kuma ya kawo maganar makaho? Cewa nake nemi ɗan rakiya. Kin ga kuwa ɗan rakiya bai da alaƙa da ɗan jagora. In maganar makaho ake cewa zan yi ki nemi ɗan jagora ba ɗan rakiya. Kin ga ba ma wannan ba. Ni ɗin ke gani biyo ki nan da na yi da magana nake da ita fal bakina. Amma ƙima darajarki da cikakki martabarki kyawunki a matsayin da Allah ya miki, sai na ga yadda kike ɗin nan bai dace na tsaye da ke a titi mai magana ba, saboda kin girmi wannan. Ki bani dama na zo na same ki a gida mu tattauna akan abin da nake tafa da shi. Kin amince?
To.
Kin amince? Masha Allah. Abin da za a yi. Yawwa, ba ni lambar ki sai na kira waya. Ina ji. 080 77 555999.
70 55599.
Masha Allah, bari miki flashing. Yau, ta shigo?
Mm, gashi ta zo.
Wannan ita ce lambata. In babu damuwa, zan zo bayan magariba domin mu samu nutsuwa mu tattauna in kin amince.
Babu damuwa, Allah ya kaka.
In zo yau fa. Kin san an ce da zafi zafi ake dukan ƙarfi.
Ba damuwa.
Shikenan.
To.
Sai na zo.
To sai an jima.
Sunan fa?
Nuratu.
Nuratu. Haske kenan. Abu mai haskakawa. Kin ga kin cancanci sunan.
Sai Allah ya kawo ni.
To sai an jima.
A gaida gida. Bye bye. Salamu alaikum.
Alaikum salam.
Mutumin.
Barka da zuwa. Barka da Ya aka yi?
Mutum. Ai mun gama komai da ita, mun gama magana.
To, ya kuma kuka yi?
Insha Allah da yamma zan je na same ta mu ɗora inda muka tsaya.
To kuma da me za ka je mata?
Kamar yadda me na je mata, ai ka samu da zan je mata magana aure ce ba wani abu ba.
Na gaya maka bata dace da kai ba.
A wani dalilin kake faɗin haka?
Tana da illa.
Illa? Wace irin illa kenan?
So shida fa tana aure tana
Amma dai kai ma dai Jamilu. To kaddara aure akan wace yarinya ce ba ta faruwa? Gwanda ma Allah da Allah ya sa aure ta yi. Ni na ɗauka ma zaka ce wani mugun hali ne da ita da komai ya ce ko wata cuta ce da ita ko waye waye ba za a aure ta ba, amma kan wannan abin kai kake faɗar magana, hawa da Allah.
Ba za ka gane ba ne. Yarinyar nan tana da mita, ga mugun masifa, ga baƙin hali. Ba za ka taɓa ganewa ba.
Waɗannan ɗan abubuwan ne kawai kake faɗa kake cewa ba za ta aure ba? Ni na ɗauka ma wani abun ne. Waɗannan ne kake cewa wasu mugun hali? Ni na ɗauka ma za ka lissafo abin da ya faka. In dai wannan ne kake tunanin ba zai iya sawa ta zauna a gidan aure ba, to ni dai ina ganin na samu mata.
Yanzu duk wannan ba wani abu ba ne kai a wajenka.
To, ni dai abin da na ji ka lissafa ban ɗauke shi a wata tsiya ba. Ban ga abin dalilin da zai sa za a ce aure ya kasa zama ba. Ba sai na yi mata abin da za ta yi mita sannan ta yi mita ba. Ko? Sai na yi abin da zai jawo ta yi irin waɗannan abin da ka lissafa ai sannan za ta yi har auren ya mutu.
Dalhatu, kar ka yi gangancin auren Nuratu.
Wai, in tambaye ka Jamilu. Me yasa kake tunanin ni da Nuratu ba za mu iya daidaitawa har mu zauna ba?
Ok, to bari in gaya maka. Saboda na san halinka, ita ma kuma na san halinta. Baka da haƙuri. Sannan Nuratu ita ma ba ta da haƙuri, ga mugun hali, ga baƙin kai, ita gaba ɗaya na gaya ma kawai sai dai addu'a.
Jamilu kenan. Wani abubuwan da kake in a wani guri ne ba san ka ba, za a iya cewa ko hasada kake mata ko kuma wataƙila kai kake son ka aure ta. Amma ni dai wannan abin da ka lissafo ban ga abin da zai sa na fasa auren Nuratu ba. Ni dai na ga mata, na ga guri. Insha Allahu in ka ga an fasa auren nan Allah ne bai ba.
Duk wani abin da kake faɗa kafin ka aure ta ne, amma da zarar ka aure ta za ka gane ka tafka wauta.
Ko?
Ehe.
Baba, kaga duk abin da ka faɗa ci. Amma ni in ka ga na fasa auren Nuratu Allah bai rubuta ba, amma ni dai na ga guri. Yawwa.
Ba girin girin ba dai ta yi mai.
Insha Allahu wannan man ne za ta yi domin ba borin gyaɗa ba ce, kuma za ka kai kanka sai ka amfana da wannan man domin za a girki da shi ka ci.
To Allah ya sa mu dace.
Amin. Ai na. Alhamdulillah.
To, ni da yanzu ka gaya min abin da ya kawo ka.
Ai Nuratu, ba wani abu ne ya kawo ni gurin ki ba face magana ta gaskiya kwa ɗaya, shine magana aure.
To gaskiya ni yanzu ban shirya ba.
Haba Nuratu, ya za ki faɗi wannan kalami? Ya za ki fitar da wannan amsa mai muni a gare ni? Ban ji daɗin ta ba.
Ya kake tsoron in faɗa maka gaskiya?
A'a. Saboda Nuratu, haɗuwa ta da ke alheri ne.
In ji wa?
Sai Allah bai taɓa haɗa abu bai zama alheri ba. Duk abin da ke ga Allah ya haɗa alheri ne. Haka zalika haɗuwa ta da ke Allah ne ya haɗa mu. Kin ga ku alheri ne. Saboda haka Nuratu, kar ki zama mai kyamar abin da ya zama to alheri wanda Allah ya haɗa. Kamar irin wannan haɗuwar tamu.
Ba zan kyamata ba.
Ina fatan dai yanzu dai kin fahimci abin da nake nufi.
Na fahimta.
Shin yanzu abin da nake so in sani shine, shin kina da wata doka, tsari ko wasu ka'idoji da kike so a bi wanda su ne abin da kike so a bi ba tare da an samu tangarɗa ba?
To ni da ba kotu ba, me zai haɗa ni da ƙa'idodi da kuma tsari?
Nuratu, ai ke ma kanki kotu ce mai zaman kanta, domin duk abin da kika ɗora shi ya zama doka, kika ce wannan tsarin kike so a bi, ai dole a bi, kin ga ko kin zama kotu.
Haka dai ka ce, amma ni ba ni da wasu tsari ko dokoki.
Alhamdulillah. So yanzu kenan kin shirya aure na kenan ko?
Idan na ce maka na shirya, kai fa?
Ai ni ko yanzu kika busa usur kika ce a fito, da gudu zan fito. In dai kin amsa min kin shirya aure na, to insha Allahu a take zan je in samu magabata a yi magana a zo a gama ta ƙare. Kin shirya? Da alama wannan dariyar take ita ce eh, ko ba haka ba? Abin da za a yi, Nuratu, tunda na lura kamar kin amince. Ai ina jin abin da ake cewa da zafi zafi ake dukan ƙarfe shi za a yi. Domin da na bar nan zan tafi gidan kawuna in je in same shi in gaya masa halin da ake ciki. Insha Allahu zan kira ki a waya in miki bayani, in ya so sai ki wa manya bayani ga abin da ake ciki kuma za a zo magana. Kin ga ayi ta ta ƙare kawai. Kin amince? Babu matsala? Ba doka, babu tsarin da kike so abu, hakan yayi?
Komai yayi.
Insha Allah. Godiya nake. Ai wannan ki ɗauka an gama kawai. Ai yanzu daga nan ma gurin kawuna zan tafi.
To shikenan. Allah ya kiyaye.
Amin, ba wani abu.
Babu.
Na gode.
Sai mun yi magana.
To shikenan, a gaida mutanen gida. Yes. Amarya ba ki laifi. Ko kin kashe ɗan masu gida.
Haka dai ake faɗa, amma ba haka ba ne.
To fa, ko? Kina ganin amarya za ta yi laifin ta kisan? To, Allah ya ba mu rai da lafiya. Kin san ana faɗa haka ne don a nuna wa amarya tana da muhimmanci a gurin mai gida. Kin san ita amarya ta daban ce, special ce, in ji Bature. To, wannan ya sa na tuna wani abu. Wato, Nuratu, rayuwa tana da ƙalubale. To bari in ƙara yi miki wata magana da Hausa suka faɗa, wanda ni na yarda da ita. Suka ce zo mu zauna zo mu ɓata. Dole ne sai mun ringa wa junanmu uzuri. Domin wata rana ɗayanmu zai ɓata wa ɗayanmu. Wala Allah yana sani, wala Allah bai sani ba. Duk kusancinka da abu, wata ran dole sai kun yi wa junanku wani abu da ɗayanku zai ji ba daɗi. To haka zaman aure yake. Duk wannan rayuwar ta I love you, I love you, ana mararin juna a waje daban, wadda kuma za a yi a cikin gida daban. Domin shi zaman aure ba irin wannan ce ta ka zo ka yi hira da mutum ku rabu ba, gobe ku dawo ko ku yi waya ko ku yi ta chatting. Rayuwa ce ta dindindin wadda ake tunanin idan an shigo sai dai mutuwa ta raba. Ku kwana tare. Duk wannan tsayin rayuwar da Allah ya zaɓa za ku yi, to kuna tare da juna. Wannan ya sa nake miki nasiha, ko in ce nake wa kanmu nasiha, da mu ji tsoron Allah kuma sai mun yi haƙuri da juna. Zuciya ba ta da ƙashi, amma haƙurin nan ya zama wajibi a gare mu.
To Allah ya ba mu zaman lafiya.
Amin, shi ne kawai. Haƙuri an ce shi ne maganin komai a rayuwa. To mu ringa duba wannan abin, mu duba zamantakewar da za a yi, tunda abin da ake fata watakila har mu ga auren jikoki ko inda rai. Haƙurin nan dai da zaki ji iyayenmu suna ta faɗa, haƙurin nan dai shi ne ginshiƙin zaman auren. Domin idan babu haƙuri to fa aure ba za a zauna ba. Ke ba ma wai mace da miji ba, kai da iyayenka ma dole sai suna haƙuri da kai, kana haƙuri da su. Kai karan kanka ma dole ka ringa haƙuri da kanka, domin ba yadda kake so kake samu a rayuwa. To sai kai haƙuri. Idan ka ce ba za ka yi haƙuri ba, to ka shiga damuwa, ka shiga damuwa, ka shiga matsala. Kullum za ka ji cewa ka tsani kowa, kullum za ka ji kamar irin ba ka son kowa ko ba a son ka. To haƙurin nan shi ne idan kai control ɗin zuciyarka, komai zai wuce. Ina fatan duk kin fahimci inda na nufa.
Za a kiyaye insha Allah.
Allah ya sa mu dace.
Yanzu yau ya kamata karki girki. Fita zan yi in je L&Z in kwaso miki gasasshiyar kaza da ɗan yogurt ɗin nan ka miki kawai, karki girki kawai, ko ba haka ba? Assalamu alaikum. Shi suna cikin sama. Bacin Balaraba. Balaraba ta Balaraba. Sannan Balaraba sai wata rana. Ah, na gajiya. Yawwa, na tura maka kuɗin da Allah. Ina fitowa daga mota na tura maka. Da Allah. Eh, ka duba. Dan har na tura maka receipt da payment ɗin a WhatsApp ɗinka. So please and please. Gobe idan Allah ya kai, a yi ƙoƙari around 10 a turo mun shi. A bawa mai delivery ya kawo domin 10 ban fita daga gida ba. Ka san na amarya ne. So nake ne surprising ɗinta. Ƙwarai kuwa. So ba ta san an yi ba kuma na san tana son abu. Shi saka na siya na biya. Gobe yana kawo mai delivery sai dai ta ga abu irin surprise ɗin nan. To da Allah, da Allah ka a disappointing ɗina da Allah. 10 ya tabbata ya kawo mu. To shikenan. Na gode, sai na ji ka. To thank you very much. Nuratu. Nuratu. Ta shiga lafiya dai? Nuratu! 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 Wannan ina ta ce? Kai? Nuratu! Nuratu! Shi kina ban ɗaki. To in kin fito da Allah ina falo. Wannan mata. Kina ban ɗaki kina jin ina kwala miki kira sai ki wani sanin da zai nuna alamar kina ban ɗaki. Ta kawo min abinci. Kin fito? Ai ku kin san yunwa nake ji wanda da Allah ya sa kika fito.
Lafiya za ka ringa mu wannan kiran mafarauta?
Kamar ya kiran mafarauta, Nuratu?
Za ka dinga ƙwalla mun wannan kiran sai ka ce wata akuya?
Me ya haɗa ki da akuya, Nuratu? Ai biki kama da akuya ba.
To, wannan wani irin kira ne?
Na shigo gidan nan shiru, na yi ta kira, na yi ta kira, shiru. Na yi ta kira ina Nuratu, Nuratu, ai kin san dole hankali na ya tashi ko?
Ka gani ba na son irin wannan kiran, ba na so gaskiya. Ya za ka ta kira na wani ma sai ɗauka wani abu na ɗaukan maka ai. Ni ba na son irin wannan gaskiya.
Bai kai ga haka ba. Bai kai ga abin da za ki ji haushi ba. Ni ban yi haka ne don ranki ya ɓaci ba. Amma ki haƙuri, ba za a ƙara ba. Kin ji?
Ba wani haƙuri da zaka wani bani. Kawai kai ta kira na, kai ta kira na, kai ta kira na. Kai dai ka san ai ba zan gudu ba, ina cikin gidan. Ni irin wannan kiran ba na son shi gaskiya, ba na so kuma ba a yi min. Haba da Allah.
Na ce ki haƙuri, ba za a koma ba. Haba Nuratu. Menene haka?
Duk iyayen da mutum yake ƙoƙari ya kare kan sha'a ba za a kai.
Nuratu. Na ce ki bar maganan mana, ki haƙuri, na fa baki haƙuri ko?
To wai da kake mun wannan kiran wai me zan maka ne? Ba fa abin da zaka bani ma ba abin da zan baka. Haba dan Allah. Ba na son irin wannan gaskiya, kaka ƙara min irin haka, ba na so. Ba na so.
Ni ne faɗa Alhati nake magana. Na ce ki haƙuri.
Kai ɗin fa.
Wannan kira ai kowa ya san ba da lafiya ba ne, sai a ci abu na sata ba kai ta kira, kai ta kira, kai ta kira.
Me ka magana sata? Ke da gidanki ya za a ce kin yi sata? Ha ba Nuratu, a bar magana da Allah, a batta.
To kuma ka san ina ciki, me kake damuna da kira?
Ai na gaya miki na yi kira na ji shiru shi ya saka.
Kaka ƙara min irin haka, bana so.
Ya aka yi kuma? Menene?
Ba komai, dama na zo ne in gaya maka idan kana da wani abu da zaka saka ni, ka saka ni. Kaka zo ka ta mai irin kiran nan da dai idan na kwanta bacci wallahi ba zan tashi ba.
Menene haka ne Nuratu? Wake abu baya wuce a gurinki ne?
To me kuma na yi?
An yi abin nan, na ji na ɗauki laifina, na baki haƙuri. To me kike so kuma a yi?
Kaga, maganan gaskiya ni ba wanda zai min wannan abu in manta da shi da wuri. Dole ka san abu ne ya taɓa ta min rai.
Ke yanzu abu ba zai wuce ba a yi ta yin abu kamar cin kwan makauniya? Kafa ki manta ni mijinki ne.
Ai da abin da ya samu shamuwa watan 7 ne ya jawo mata.
Nuratu, kar fa ki manta. Ko in ce kina manta ni mijinki ne ko? Kike faɗa min waɗannan maganganu marasa daɗi.
Mai sauƙin maidawa ma kenan.
Kin ga, ni faɗa da na zo gidan nan. Ba wai na yi abin nan da gangan ba ne. Gidan ne na ji shi shiru wanda in dai har da mutane bai kamata a ji wannan shirin da na ji ba.
Ai ka san da yake magabarta ce ko?
Nuratu, me yasa baki da haƙuri ne?
Feshin wuta ce.
Na yi miki laifi, na ɗau laifina, na baki haƙuri. Me kike so kuma a yi?
Ka gani fa, duk wanda ya min irin wannan abin da kai min wallahi sai na maida mashi, ko da ko shine kalaman bakina na ƙarshe a duniya. Yawwa.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Haba Nuratu. Na ji na yi laifi, na kuma ɗauki laifina, na kuma saukar da kaina na baki haƙuri Nuratu. Me kike so a yi? Haƙurin nan ya kamata ki. Eh?
Ai duk wanda ka ji an ambata mashi kalmar haƙuri an san cutar da shi aka yi.
Hasbunallahu wa ni'mal wakil. Nuratu, yanzu me kike so a yi?
Au, tambaya ta ma kake?
Dole in tambaye ki. Tunda ana ta yin abu an tafi an ba dawo kon gaba kon baya. Dole in tambaya, watakila ni abin da na yi bai miki ba, amma in kika faɗi abin da kike so in ne miki shi kenan magana sai ta ƙare, tunda kin ki barin magana ta wuce.
To ai kai ɗin ne da abun ban haushi.
Abin haushi kamar yaya?
Wai tsaya, kai fa gidan nan ka san ba baƙonka ba ne. Me yasa da ka shigo baka gani ba sai ka bincika ko ina? Idan ba gani ba to ka sani ko sallah nake ko wanka nake, amma kawai ka ringa ihu kana kira na.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allahumma ajirni fi. Da abu a garin Dannan, wai an ce da bubuniya za ta haifi sarki. Wannan yarinya ku kanta ɗaya, anya ba aljanu ne a kanta ba? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. An kawo aya matsaka. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Jamilu.
Alhaji. Barka da shigowa.
Jamilu.
Talatu.
Jimana.
Lafiya dai ko?
Yana wata lafiya.
To.
Jamilu.
Na'am.
Ni fa tun ba ji ko ina ba Nura ta fara fita daga raina.
To. Me ya faru?
Abin nan dai da ka taɓa gaya min, shi na fara gani tun daga jiya.
Kamar ya kenan?
Jamilu, tun da nake tabbas ban taɓa ganin mace irin Nuratu ba, daban Allah ya halicce ta.
Ikon Allah. Halin nan dai da na gaya ma ta fara ma kenan.
Nuratu mita, baƙar magana, faɗa. Kai duk wani abu ma da zaka ce zaka iya lissafa akan Nuratu ba zai lissafa ba. Ai kai ka rage ma wasu abubuwan.
Kaɗan ma ka gani.
Ya kamar kaɗan na gani. Kai kaga abin da na gani ko daga jiya zuwa yau? Wai fa kawai na shigo gidan nan ne na yi sallama na ji shiru. Na ringa Nuratu, a'a Nuratu, ashe wai ƴan baiwar Allah nan tana ban ɗaki. Shi kenan fa an mata laifi. Tun da ta fito yarinyar nan ta dasa turmin rashin mutunci, mita, bakar magana, musifa, faɗa, waye, kaza shi take ta yi tun jiya.
Ikon Allah.
Ka san wani abu? Tun jiya fa aka yi abin nan. Amma ka san har yau yarinyar nan abu ɗaya take yi?
Ikon Allah.
Na yi lallashin, na ba da haƙurin, na nuna na yi laifin, amma a banza wai man kare a gidan lima.
Yanzu kan sai dai ka yi haƙuri, ka toshe kunnenka, ka rufe idonka, ka ga abubuwa da yawa. Ai na gaya ma.
Wani irin toshe kunne, toshe kunne na nawa? Tun jiya fa ake abu ɗaya. Yanzu ma gajiya na yi, jarabar ta ce ta fito da ni daga gidan, ban niyyar fitowa yanzu ba. Shi yasa na fito na kawai sai ka faɗo min a rai, sai na ce ai abokin kuka shi ake gaya mutuwa, bari in zo gurinka in gaya maka halin da nake ciki. Ka gargaɗe ni, ban ɗauka abin nan abin zai zama musifa da bala'i da ni in akwai abin da ya fi bala'i ma Nuratu ni ta zai min bala'i. Ni fa yarinyar nan ta fita daga kaina gaba ɗaya.
Nuratu ke.
A wannan ai ta zama bakatu ba Nuratu ba, sai dai bakatu.
Tun farko irin wannan abin nake gudun maka. Amma ka ce kai ka ji ka gani za ka ɗauka a haka.
Ai kuwa na gani ba a je ko ina ba, kiyama ta tsaya akan Nuratu.
Ka gani Dalhatu, ina da abin da zan yi. Bari in je in ƙarashe ayyuka. Haka za ka yi haƙuri ka rufe idonka, ni aiki ne da ni da abubuwa na. Sai dai kai ta addu'a kawai, amma Nuratu sai Allah.
Salamu alaikum. Nuratu, lafiya dai? Na ga ke kaɗai a cikin gida. Na shigo na yi sallama kuma ganki shiru. Ko tibin da kike kulla kike kallo baki ba, kuma da alama kamar akwai abin da yake damun ki dan da kamar ɓacin rai a fuskarki.
Lafiya, me ka gani?
Kamar da ɓacin rai a tattare da ke, me ke faruwa?
Kai nake jira.
To, amarya, gana na dawo, ya aka yi? Me kike so a yi?
Na zauna ne a nan kaka zo ka ƙara min irin wannan mugun kiran da ka dinga min.
Haba Nuratu, wai ki abu baya wuce a wurinki ne? Na ɗauka abin nan tun jiya aka yi shi. Ni a tunanina ya wuce. Zo mu zauna, zo mu saba, na baki kuma haƙuri.
Wai kai in tambaye ka. Dama mun yi da kai zan je unguwa ne? Da ka shigo baka bincika ko ina ba ka tsira min wannan mugun kira?
A'a, ai abin da ka damu da shi shine za ka lura da cewa baya tare da kai. Kuma shine za ka damu da cewa ina wannan abin da na damu da shi yake ne. Shine ya jawo haka. Nuratu.
Wallahi wani sa'in kana yin abu yanda ka san yaron goye.
Ni ne muke kama da yaron goye, Nuratu? Ke! Ya ishe ki haka. Ba fa tsoron ki nake ji ba. Tun jiya nake lallaɓa ki akan abu amma gabaki ɗaya kin ki tsaya ki saurara, sai wani fiffika kike kina abin nan. Akan menene? Ba fa tsoron ki nake ji ba.
Dama ni lalle ce da zaka lallaɓa ni ko na ce maka ina buƙatar lallaɓa?
Ke, na fa gaji. Ba fa tsoron ki nake ji ba. Shi zama haƙuri ne na faɗa miki. Amma na lura cewa ga baki ɗaya biki ɗauko hanyar da za a ringa haƙuri da zaman da ke ba. Na gaji. Ba yaro ba ne ni da zaki zauna ki ringa farfaɗa min maganganu san ranki. Ni kuma ina binki ina baki haƙuri. Duk da na fi ki kuma ni ne gaba da ke, amma bai hana kin.
Kaga ɗan dakata. Ni wannan haushin da kake kamar kare fari ka ishe ni. Yawwa, in ka gaji sai ka san yadda za ka yi da ni.
Ni nake haushi kamar kare?
Eh mana, kai da karen meye maraba ku? Aha.
Eh ƙwarai ko ba zan mamaki ba. Wanda yake tare da kannuka shi yake wa wasu kallon kannuka. Zan nuna miki cewa ni ba kare ba ne, ke ce watakila kika fito daga gidan karnukan, shi yasa kike wasu kallon karnukan. Ki tafi ginda karnukan suke, ki koma ni ki gaya musu ni mutum na koro karya ta koma gida karnuka da saki kwarara guda uku, ki koma gidanku na sake ki.
Ai da ma ka san karnukan ne ka je ka ɗebo ni a gidansu.
Kuma dai.
Kuma duk dukan da za a yi ma jaki ta ban jiya ne.
Na ga alama.
Aikin banza aikin hutu.
Na ga alama kam. Ki tattara yanzu ki koma, kar ki sake Kar ki sake ki fi minti 15 a cikin gidan nan sai na yi biɗi-biɗi da ke, duk da baki da mutunci. Zan nuna miki ni ma na iya rashin mutunci. Ai kowa siyan rashin mutunci yake ya ɗora, akwai ranar ta. To sai in nuna miki ni ma na 15 minutes in kika wuce a cikin gidan nan sai na yi rawar cikar shekara da mutuncinki a cikin gidan nan. Sai na ja ki na fitar da ke ƙofar gida. Sai in nuna miki cewa ni ma na iya mu'amala da kannuka. Sha sha sha. 15 minutes na baki.